الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan santa, a wannan masallaci na Juma'a da ke cikin wannan santa ta Markazu Muniratu Auda Al-Islami da ke nan garin Wudil a kan titin Utai a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A yau Laraba, 15 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda kuma yau yini na 4 ga watan 3, miladiya ta 2026, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda idan ba manta ba muna cikin Suratul Baqara, sura ta 2, wanda kuma idan ba a manta ba muna tafsirin aya ta 2, daidai faɗin Allah subhanahu wataala hudan lil muttaqin, a inda muke bayanin suwaye al-muttaqin, suwaye masu tsoron Allah subhanahu wataala, da kuma bayanin tsoron Allah da yadda Allah subhanahu wataala ya tattara alkhairai masu tarin yawa a cikin tsoron Allah, yadda bayi suke rabauta idan ya zanto suna da tsoron Allah subhanahu wataala, da yadda suke samun tagomashi a lokacin da ya zanto suna da tsoron Allah subhanahu wataala. To idan ba manta ba, muna shiga surori, muna tsintsintar ayoyi wanda suke bayani game da tsoron Allah, kuma mun gangaro wanda jiya mun ƙare ko mun tsaya a cikin Suratul Shu'ara, wanda da ikon Allah za mu duba a cikin Suratul Namli mu ɗauka, sannan mu bi surori haka dai insha Allah. Kamar yadda muka faɗa, tsoron Allah shine mafita ga dukkanin musulmi, mafita ga dukkanin mumini, matsayi da yake kaiwa bawa ya samu kusanci tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala, yadda ɗungurungun mutum yake samun matsayi a gurin Allah, ya samu aljanna, ya sami yadda Allah. Abin da yake kai shi ga wannan shine tsoron Allah subhanahu wata'ala. Idan ya zanto bawa yana da tsoron Allah, to Allah subhanahu wata'ala zai shiga lamuransa gaba ɗaya. Duk wanda yake jin tsoron Allah, Allah zai magance mai dukkanin wata damuwarsa. Tsoron Allah yana kawo arziki na duniya da lahira. Annabi Hud alaihi salam, mun karanta jiya, mutanensa suna cewa za su yi mashi kwantan ɓauna, su kwana suna dakon dare ya yi su auka mai da mummunan farmaki da shi da iyalinsa. Allah ya nuna cewa sun yi makirci, mu ma mun yi masu sakamakon makircin da suka yi, mun mayar musu da sakamako. Allah ya ce ka duba ka ga ƙarshen yadda makircinsu yake. To a ƙarshe Allah ya faɗi wasu masu tsoron Allah da ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ya ce wa anjayna alladhina amanu, sai muka tseratar da waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, kuma suka zanto suna jin tsoron Allah. Anan Allah ya haɗa imani da tsoron Allah, saboda waɗanda suka yi imani da Annabi Hud alaihi salam su ne waɗanda suka yadda da shi, suke bin abin da ya ɗora su akai, kuma ya gaya musu cewa Allah ya sauka mishi, kuma ba sa cikin waɗanda suka ce lanubayyitannahu wa ahlihi. Da haka tunda ba sa ciki, Allah ya nuna ya halakar da mutanen Annabi Hud, wato Adawa, amma su tsawa, Allah ya dammare su. To a ƙarshe sai Allah ya ce wa anjaynal ladina amanu, sai muka tseratar da waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, kuma suka zanto suna jin tsoron Allah. Tsoron Allah da suke da shi, imanin su da Annabi Hud da kuma tsoron Allah, yadda suka ji tsoron azaba Allah da fushin Allah, to sai Allah ya tseratar da su. To haka duk wani yanayi da bawa zai tsinci kansa, idan ya ji tsoron Allah, to Allah subhanahu wataala zai mai maganin wannan damuwar. Don haka a yanayin da muke ciki a ƙasarmu, mu ji tsoron Allah. Idan Allah zai yi fushi da azzaluman shugabanninmu, da azzaluman jagorori, ko da mugaye ma a cikin talakawa, ko ma waye, in dai kai ka ji tsoron Allah, to Allah zai tseratar da kai. Duk wata matsala, duk wata matsala, duk wani kunci, duk wani kunci, duk wata matsala da za a shiga, in dai zaka sa tsoron Allah, to Allah zai kawo magana, zai kawo maganinta, zai mana maganta, zai kuma kawo ƙarshenta. Da haka imani da Allah, wato ka ji a ranka duk wannan matsalolin da muke ciki na nan arewa, Allah zai yaye mana. Wato ka sa a ranka Allah zai yaye mana. To da ikon Allah, Allah zai yaye mana. Kaga akwai imani. Wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Sannan ka ji tsoron Allah wajen kwatanta al'amarin da ya ba da umarni a bi, nisantuwa da nesa da barin abin da Allah subhanahu wataala ya hana aikata. Kar kai zalunci, kar ka koyi bayan zalunci, kar ka yadda da zalunci, kar ka ji daɗi wani zalunci ya faɗa musu. Kowace ƙabila, kar kai farin ciki in wata musiba ta faɗa mata. Kowace al'umma, kar ka yi farin ciki don wata musiba ta faɗa mata. Za ta iya faɗa mana, za ta iya faɗa wa wasu. Da haka abin da ake buƙata shine mu ji tsoron Allah, mu kyautata mu'amalanmu, sannan mu bi dokokin Allah. Duk wannan matsalolin da muke gani na zubar da jini da matsalolin rashin tsaro a wannan ƙasa, da ikon Allah, Allah zai magance mana ita. Kuma in dai muka ji tsoron Allah, to Allah zai ba mu mai kyau a duniya. Za mu samu zaman lafiyar mu irin na da, ko ma ya fi na da. Mu samu shugabanni masu tausayi, masu adalci, masu gaskiya. Mu ma talakawa mu kyautata mu'amala. Malamai zanto masu faɗan gaskiya, ba sa jin tsoron kowa sai Allah subhanahu wata'ala. Me yasa? Saboda su suna ɗauke da saƙonnin Allah subhanahu wata'ala, to su faɗi gaskiya. Dama in malami zai faɗi gaskiya, ba an shirya za ta yi wani daɗi ba ne ba. Ba wanda ake so gaskiya ta yi daɗi, sai in kaga ta yi ma daɗi, to dama kai ɗin kana kan gaskiya ne. In ba ta yi ma daɗi ba, to son zuciyarka ka bi. Me yasa? Saboda asali shi malamin ba shi ya zo da magana ba, zancen Allah ne subhanahu wataala ya isar. To ashe duk lokacin da muka zanto muna bin daidai, to Allah zai taimake mu. Mu nisanci saɓon Allah, mu nisanci fushin Allah subhanahu wataala, mu ji tsoron Allah. Duk mai mulkin da yake mulki ya sani Allah sai ya tambaye shi duk abin da ya faru. In har Sayyidina Umar zai ce yana jin tsoro kada Allah ya tambaye shi dabba ta yi tuntuɓe, dabba fa, sha'anin dabba kuma sha'anin da ya shafi hanya, to me kake ji da gwamnan da aka kashe mutanen da aka kashe a jihar sa? Me kake gani da to me in ka ji ma wannan sai ka ga to menene ma abin son ka zama shugaban ƙasa ko gwamna? Saboda yanzu dai Allah zai tambaye ka, ba kuma wanda ya zai kare kansa. Allah ba a yi mashi ƙarya.
Ba abin da yake ɓuya gare shi, ya san zuciyarka, ya san me ya faru da sakacinka ko babu, duk ya sani. To Allah ya tsaye da kai ya ce an kashe mutane kaza a watan Ramadan, an ƙone su da dabbobinsu da mutanen da gidan, an sa musu wuta, babu tausayi, babu imani. Kai kana cikin AC, kana cikin yanayi mai kyau, kana da jami'an tsaro mai kyau, kana da komi naka yana tafiya daidai. Allah fa zai tambaye ka. Kuma waɗannan mutanen akwai ƙuri'arsu da suka dangwala ma ka zama, dan da ba kai ba ne, da kai ma abin tausayi ne, nema kake, yau kuma ka zama kai, gobe kuma za a yi ba kai ba ne. Saboda haka ya kamata ka ji tsoron Allah, ka kiyaye haƙoƙin mutane. Abubuwan nan guda biyar dole ne shugaba ya kiyaye wa al'umma hankalinsu: yaƙa kayan maye da masu sai da kayan mayen da duk mai kawowa. Dole ne ya kiyaye jininsu, dole ne ya kiyaye addininsu, dole ne ya kiyaye mutuncinsu. To duka waɗannan abubuwan dole wajibi ne shugaba ya kiyaye da wannan. To idan muka ji tsoron Allah, Allah zai ba mu mafita a duniya. To lahira ma Allah nuna waye ba wanda zai shiga aljanna ya samu aljanna ya ji daɗi sai masu tsoron Allah. Idan muka shiga suratul Naml, muka shiga ko? To idan muka fita daga suratul Naml sai mu shiga suratul Qasas. To a suratul Qasas ma Allah ya gwada yadda aljannan nan take da daraja ga ta can.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
To ka zo.
والعاقبة للمتقين.
Allah ya ce tilka darul akhirah, wancan gidan mai nisa shine gidan lahira. Wannan gida na lahira naj'aluha, muna sanya shi magada da shi, lillazina la yuriduna uluwan fil ardi, ga wanda baya nufin ɗaukaka a bayan ƙasa, wala fasada, baya nufin barna wajen zubar da jini ko girman kai ko turo ko jin shi wani ne. Wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe kuma ya tabbata ga masu tsoron Allah, waɗanda suke masu gaskiya, masu tsoron Allah. To kyakkyawan manufa, kyakkyawan makoma ta tabbata ga masu tsoron Allah. Aqiba shine ƙarshe. To ƙarshe dai in ka mutu ka je lahira. To lahira kuma Allah ya ce naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan, wanda baya nufin ɗaukaka. A'a, to yanzu in na zama wani, ba wannan ake nufi ba. Uluwan shine ka ji kai kafi kowa, kafi ƙarfin kowa, ba mai taka ka, kafi kowa, kai kaza, ka ji wannan turo koko da jin kai wani ne. Wala fasada ko barna, kai ne dan ta'adda, ko kai ne kake ɗaukar nauyin yan ta'adda, ko kai ne kai ka sakaci ake ta zubar da jini, ko kai ne duka. Ƙarshe wal aqibatu lil muttaqin, Allah ya ce kyakkyawan makoma ya tabbata ga masu tsoron Allah. Saboda haka tsoron Allah nan dai shine guzurinmu. Mu shiga suratul Ankabuti. Annabi Ibrahim ya gaya wa mutane shi ma haka.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Annabi Ibrahim ya ce da mutanensa, ya ku mutane, ku bauta Allah, ya ku mutane, ku bauta Allah, wattaquhu, kuma ku ji tsoron Allah. Annabi Ibrahim sai da ya ce da mutanensa su ji tsoron Allah. In ka kula, shi yasa aka ce malami ya ji tsoron Allah ya faɗi gaskiya. Saboda bi duk inda za a ja wani annabi zaka ji ya ga mutanen. Kaga dai Annabi Ibrahim akwai su Azara, ka san kuma waye Azara a wajensa? Ko ka kira shi mahaifinsa, ko ka kira shi ɗan uwan mahaifi. To amma bai ji tsoron sa bai gaya mai. Kaka manta fa mutanen Annabi Ibrahim cewa suka yi a ƙona shi, aka kuma haɗa wuta, aka kuma jefa shi ciki, kuma duk wannan bai tsorata shi ba, bai hana shi ga faɗa musu gaskiya ba. Duka sai da ya ce su ji tsoron Allah. To shi yasa malami zai je ya ce ku ji tsoron Allah. Malamai sun zauna da shugaban ƙasa akan matsalar tsaro da ta addabi arewa. Allah ya gani malaman nan sun yi gaskiya, sun yi abin da ya dace. Na rantsi da Allah, inda za ku gani yadda suka sa shugaban ƙasa a gaba, yadda ka san ɗanka ko ƙananka haka suke mai faɗa, ba wanda ya ɗaga mai ƙafa wallahi. Kuma an haɗa malamai na Ahlus Sunna, Izala, ɗariƙa duka, balantana ka ce duka. Wallahi wajen awa 3 akai, tun wajen ƙarfe 3 Aka zauna dan la'asar ma ba a yi ta ba a lokacinta, sakamakon ana wannan zaman. Saboda haka malamai sun yi, amma fa da saura har yanzu yana kansu. Wajibi ne duk wanda zai hau bari ya ja hankalin gwamnati, ya ja hankalin duk wani mai ruwa da tsaki akan ya ji tsoron Allah akan misalar al'umma. Duk wani abu da ka sani in ya taso, malamai dai su ne, kuma su kaɗai ne a ƙasar nan darajar su ta ɗan ragu, ai ta ɗan, ya zan ce, ta ɗan rage. Wato ita su kaɗai ne suke da ɗan ragowar mutunci, shine Hausa ta dage. Su kaɗai suke da ɗan ragowar mutunci, ba dai kamar waɗancan ba. Saboda na gaya muku kisa Annabi Yusuf, kullum na maimaita muku, duk ran da ka fara yin mutum ƙarya, kullum a maƙaryaci kake komai gaskiya ka. Duk ran da ka fara yin mutum gaskiya, kullum a gaskiya kake komai ƙaryar ka. To kawai ne zo ya ce malamai kaza, wallahi sun zauna da shugaban ƙasa da shagwa ne, ga shugaban ƙasa a guri kaza, wanda ke daman sa shagwa ne, sai wannan na uku shagwa ne, daman sa shagwa ne, da akar makallawa ne duka. To wajibi ne shi shugaban ƙasa ya ji tsoron Allah, da duk kuma waɗanda suke da ruwa da tsaki su ji tsoron Allah akan jinin al'umma. Haka kuma a ji tsoron Allah a saki kuɗi, an riƙe kuɗi. Ba da ana ta magana abinci ya tsada, banna abinci ya arha, amma kuma babu kuɗi. To a ji tsoron Allah a saki kuɗi saboda mutane su walwala. Wannan kuɗin an yi su ne don su riƙa yin kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, haka Allah ya faɗa. So in yana circulating wajen masu kuɗi, yana circulating wajen masu mulki, to ni da kai ina abubuwa za su shiga? Saboda haka malamai suna ta ƙorafi, mutane suna ta ƙorafi, talaka suna ƙorafi. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu sani nauyi da Allah ya ɗora mana na al'umma, ballantana ma wanda aka zaɓa. Wanda aka zaɓa gara mai kuɗi, shi wannan tsoron Allah biyu ne a kansa. Zakka, in ya fitar da zakka yayi, sai sadaka. Amma shi mai mulki fa dukiyar al'umma ce yake tasarrufi da ita, wai kuma su har suke wani kimanta, suke girmama shi, suke jin wani ne shi. Kamar baka ce babanka ne yake da kamfani, to manajan babanka, to mai manajan babanka wata burga zai ma kamfanin fa na gidanku ne. Ai burgarsa ya kiyaye amana, shikenan. To da haka dai tsoron Allah shine mafitar komai. Mu je cikin suratul Rum, nan ma akwai magana tsoron Allah a suratul Rum. Idan ka tafi suratul Rum, to shikenan, koma kan nusun wala tujadilu, ba shikenan ba?
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة.
Yaya?
ولا تكونوا من المشركين.
Suwaye?
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا. كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah ya ce munibina ilaihi, ku koma da lamuransu ku zuwa ga Allah, ku mai da lamuran ku zuwa ga Allah, ku kokkoma zuwa gare shi, wattaquhu, ku ji tsoron Allah. Yanzu aka ce munibina ilaihi, ai kaga shikenan, ku mai da lamuran ku zuwa ga Allah, ka komar da komai naka zuwa ga Allah, ka mai da al'amuranka zuwa ga Allah. To kuma sai aka ƙara cewa wattaquhu, ku kiyaye Allah. Allah abin da yasa ake ta cewa kiyaye shi, babu ruwansa da cewa babanka malami ne, ba abin da ya shafi Allah. Ai baban malami ne, ito iya shi ta shafa. Kai in baka zama malamin ba bai shafe shi ba. Ai mai tsoron Allah ne babanmu, ito iya shi ta shafa za ta yi amfani. Kai fa sai ka ji tsoron Allah. Saɓanin ita Najeriya ko duniya, ita duniya in ka dangantu da wani, to dangantuwarka da wani sai ta yi ma amfani. Amma ita lahira ba abin a'a kana ina. Annabi Nuhu annabin Allah ne, shine ma farkon manzanni, shekara 50,000 yi, amma matarsa ga inda ta yi, ɗansa ga inda yi. Ka ce ai mata aurewa, to ɗansa ba. Annabi Lutu ga inda matarsa ta yi. Fir'auna ba a taɓa yin mara mutunci tantagaryen mara mutunci irinsa ba, ga inda matarsa ta tafi aljanna, shi kuma ya tafi guri kaza. Ashe ba wai kusancin ake dubawa ba, me kai tsayawarka akan daidai, wannan shi zai taimake ka, amma kaucewarka ba zai taɓa amfaninka ba. Allah ya ce wala takunu minal mushrikin, kar ku zanto cikin masu yi shirka, masu yi wa Allah shirka. Minal ladina farraqu dinahum, irin waɗannan da suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya, wannan ya jana ɓangaren, wannan ya jana ɓangaren.
Kullu hizbin bima ladayhi farihun. Kowanne ɓangaren dan ƙungiya abin da ke gaban sa na aqidarsa shine daidai. Wani dan wuta ne, shi shine mai daidai. Wani dan wuta ne, shi shine mai daidai. A cikin wani za a iya samun gaskiya, ko da shi batacce ne, za a iya shedan ma manzo Allah sassan ya gaya mana cewa shi abin da ya faɗa gaskiya ne, amma shi makareci. Ashe kenan a cikin su wani za a iya samun abu kaza da suke gaskiya ne, ko abu kaza gaskiya ne, amma kuma su din ba kan daidai suke ba, wannan daban. Duk inda kake tunanin su wani suna kan daidai, a iya samun wani kuskure a gunsu. Shikenan, dan haka ka ji wannan a ranka, maganin komai ke. To idan muka je suratul Rumi, to suratul Luqman ma akwai.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا.
Yaya? Yaya? Dan haka
إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, mutane ku ji tsoron Ubangijinku, wakshaw yawman, ku ji tsoron wani yini zai zo. Kaga abin da na faɗa ma ɗazu, na ce idan a duniya ne dangantuwa wani lokacin tana amfani. Wallahi saboda babansa muka ƙyale shi, a'a wallahi saboda ƙanan abokina ne, ka gani, wallahi saboda sirikina ne, a'a wan matata ne. Wata dai dangantaka tana iya bayarwa a bakka saboda wannan. To amma sai Allah ya ce wa kashau yawman, ku ji tsoron wani ne, la yajzi walidin an waladi. Uba kaga dai min al-abbi ahla bal min al-ummi arham. Duk yadda abu yake uba yana son ɗansa, to kuma duk yadda uba yake son ɗansa uwa ta fi shi sau. To amma tare da wannan ƙaunar Allah ya ce la yajzi walidin an waladi, uba ba zai saka uban ɗansa da komai ba, ɗa ba zai saka ubansa da komai ba. Wala mauludun huwa jazin an walidi shi, haka shi ma abin haifa ba zai saka ubansa da komai ba. Kowa uban kasancewarsa uba daban, ɗan kasancewarsa ɗa daban. Inna wa'dallahi haqq, alƙawarin Allah na azaba za ta zo ko tashin alƙiyama, ko wanda ya saba Allah zai azabtar da shi, gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, kakku yadda mai ruɗin nan duniya me a cikin ta. Na faɗa sunan wata lokal gamma a Gombe. Yanzu idan aka sha ruwa, in azumi kan in ka samu nutsuwa, ana kiran sallah ko lokacin shan ruwa in ya kai, zaka nutsu ne. Ruwa nake da shi, sai ka nutsu, sai ka bismillah sai ka sha. Dabino nake da shi, sai ka bismillah sai ka ci, zaka nutsu. Amma in sabon shiga ne kai da kaga mai kankana ka saya, ka sai mangwaro, sai ka tattara abubuwa wajen 100 ikaru. Wannan bai dace ka haɗa shi da wannan ka ci a cikin ka ba at the same time. Kai ko bayan awa ɗaya bai kamata in ka ci wannan ka ci wannan ba, to duk ka hargitso su. Ka sha ruwa, ka sha lemu, ka danna, ka ci dabino, ka yi kaza, ka ɗebo kunu na zafi, ka haɓa. Ka samu natsuwa, cikinka cikinka ne kam yana da iyakar da in ka je zaka ce kuma na ƙoshi. Idan a natsa kake baka ruɗu ba, za ka gama lafiya lau. Amma wannan fafafas fafafas an sha ruwa, kaga in tuƙi ake, kowa ransa a ɓaci, kowa zuciyarsa izil qulub ladal hanajiri kadhibi. Ka natsu, a natse, ruwa kofi ɗaya na samu Allah ya amfana, dabino ƙwaya biyu na samu Allah ya amfana, ko ne. Amma ruɗuwa sai ka je ka ci abin da dina, sai ka je ka ci abin da cikin ka zai ɓaci, a ƙarshe kuma ka je ka ta gudawa. Ƙarshen jin daɗin me? Saboda ka ruɗu. Amma in ka natsu komai za ka ci daidai. To fala ta gurana kuma hayatud duniya, kan rayuwar duniya ta ruɗe ka. Ya za a yi ma wanda yake da hankali yanzu aka ce shekara ka 50, ka san dai wallahi summa tallahi ko ba dan dai sha'anin Ubangiji shi ba, to da sai in ce ko rantsewa kai ba za ka kafara ba, ba za ka ƙara maimaita 50 nan ba. In ko ka maimaita ta ga 50 ga 50, to ba a cikin yanayinka na 50 ka maimaita 50 ɗin ba. An gane me nake nufi? Yanzu shekara ka 50 kana da fawa, kana da kaza, to in ka ƙara 50 nawa kenan? 100. To lokacin da kai 100 shekarunka irin daidai na 50 ne?
Allah ya sa kana da haƙuri. Eh, ina da haƙura. Allah ya sa jinka sai an matso. Ai ma indomie a me haɗa ka da ita kuma? Kai da ita kuma ai shikenan. Kawo mun kashi, kashi kai mai da shi baya cikin abinka. Kai yanzu gaba ɗaya wasu abubuwa, abincin da zaka ci yadda ka san yaro ɗan yaye haka haka irin waɗannan. Kuma shekarar ka 100 ba za ka fito jam'iyya kaza ba, ba jam'iyyar da za ta baka uwar jam'iyya, ba za ka fito takara ba. To me amfanin rayuwar taka? To wanda yake kuma in ka tsaya kai lissafi sai ka ce to ma yaushe na bauta Allah hakikanin bauta? Wala taghurrannakum hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada mai rudi tsakaninku da Allah ya ruɗe ku. To idan muka je Suratul Ahzab, Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله.
Ya isa haka. Daga nan sai ka kiyaye Allah. Daga nan dai to na rantsi da Allah ba wanda zai ƙara yadda ya sakankance ya ce ai mu mun wuce, ai mu a'a, wallahi ƙarya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa mutunci a wajen Allah, ya fi kowa daraja, ya fi kowa matsayi, ya fi kowa kyau, ya fi kowa kyauta, ya fi kowa komi, nasaba ta uwa da uba da kowane ɓangare, nasaba da daraja da kima, duniya da lahira. Allah bai taɓa yin mutum irin manzon Allah ba, ba za a ƙara ba. Saboda ƙaunar da Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da za a kira sallah sai an sa sunan manzon Allah. Saboda ƙaunar da Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da za a yi iqama sai an sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ƙaunar da Allah yake wa manzon Allah, in an yi zaman tahiya sai an sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gaya mun wanda Allah ya taɓa kawowa irin wannan. Allah yana son manzon Allah, ya Isra'i da Miraji da shi, ya tafi gurin wa? Gurin Allah. Ba a taɓa yi ba kuma ba za a ƙara ba har abada. Allah ya rantse da shekarun manzon Allah masu daraja da albarka, shekarun su fa sai da Allah ya rantse da su. Garin da aka haifai sai da Allah ya rantse da shi. Allah yana son manzon Allah. Allah saboda girmama manzon Allah baya kiran sunansa, girmama shi yake. Allah sai da ya kawo wani zunubi mafi girma da ya shafi gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kar wanda ya yarda ya yi shi, kuma na rantse da Allah har abada ba za a yi ba. Duk inda ka kai da sabon Allah, wannan sabon Allah ya fi ƙarfin ka, ba za ka yi shi ba wallahi. Matan manzon Allah, Allah ce kar ka yadda. Ka gaya mun wanda zai je nemi auren uwarsa, in ka taba gani gaya mun. To shi kadai ne iya matayensa iyayenmu ne. Allah ya tsara manzon Allah ta ko ina. Bauta, in manzon Allah yana sallah tsayuwar dare, kafafuwansa suna kumbura masu daraja da albarka. Yanzu nan ana ƙara minti 2 ba kira sallah ba, kai ta faɗa saboda mai yunwa soko. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka sha ruwa ci gaba yake da azumi. Sahur ba zai bai, sai ya ci gaba da azumi. Wisal, sahabbai saboda ƙaunar manzon Allah da yadda suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce mu ma bari mu. Manzon Allah ya ce a a, ku ba iri na ba ne. Yanzu in ka ci abinci bayan sallar isha, in ka ga dama ka zo kai ashan a jami'i, in ka ga dama ka je gida kai raka'a biyu, ba kai wa Allah laifi ba. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne ya kiyamul layl. Shi a karan kansa wajibi ne. Allah ya amintar da garin da aka haifai, garin da yake ciki. In ka je kuna haɗuwa da wanda kake jin haushi a Najeriya, ya zama ɗan uwanka, ƙaunar da zaka yi mai baka. Madina zaka je, kana tafiya masallacin manzon Allah, za ga wannan yana jin ka, wannan yana jan ka, wannan yaro yana jan ka, wannan yana jan ka. Me wannan yana dan Allah ka taimaka ka zo ka ci abinci a shimfiɗa ta. Kai kuma sai a hankali, kai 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 kai, an ba ku, an ba ku, za a ƙara muku. To shi so yake ka zo a ƙara ba, saboda akwai ka ɗan sha ruwa, ka ci dabino, ka ci, ka sha laban, ka yi kaza, an gama, sai a shiga wani guri kuma duk nau'in abinci da kake so kai, ba fa billahi kai zaka zuba kanka, zuba da kanka, gashi nan kala kala. Kowa fa mai kuɗi ne so yake yi wai shi ma ya shiga wannan ladan. Saboda shi yasa za ga duk mutanen Saudiya sun fi ko Larabawa sun fi kowa kyauta, saboda su sun fi kowa sanin waye Allah. Ma'ana ba ina nufin sun fi kowa tsoron Allah ba, abin nufi sun gaji ko ba komai, ko ba komai, musamman wanda yake Makka ko Madina ya gaji kyauta da alheri ta sabon manzon Allah, su kuma sun gaji wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma tare da wannan Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja mai kima da matsayi, ittaqillah, ka ji tsoron Allah.
Manzon Allah ne fa Allah ya ce da shi fastaqim kama umirta, ka tsaya daidai inda muka umarce ka, kamar yadda muka umarce ka, sai da furfura ta fito mai. Idan baka san wannan baka je wajen sojoji ka tambaye su. Idan ga kanal ko ga general ko ga kaza ko ga commander, in aka dane mishi, idan ya bada umarni ya ce a harbi, ko kanka ya ce ka harba, sai ka harba. Tsohon soja haka ne? Idan aka ce ka harbi kanka, sai ka harba. To ga soja, ka gani, doka ce, ba musu. Haka kuka yi. To ka gani, to ashe Allah ne ya ce sai da furfura ta fito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? An ce ka ji tsoron Allah. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma Allah ya ce su ji tsoron Allah.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن.
Dan haka.
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna. Ya ku matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lastunna ka ahadin minan nisa, ko ba kamar ragowar gama garin matan duniya ba ne. Amma in ittaqaytunna, in kun ji tsoron Allah. Zaidu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ji tsoron Allah.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله.
Kaga zai Zaidu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sai da manzon Allah ya ce Zaidu, ka ji tsoron Allah wajen kula da iyalinka. Ashe dukkaninmu sai mun ji tsoron Allah wajen kula da haƙƙin matanmu. Akwai wasu mataye da Allah ya haramta wa kowa kuma, amma manzon Allah an bashi wasu dama, sai Allah ya ce la junaha.
لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا إخوانهن
Wala nisa'ihinna.
ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله.
Kaga nan ma sai da Allah ya ce su ji tsoron Allah. Je ka wani kuri, idan ka wuce kurin la illam yantahi almunafiquna, la illam yantahi almunafiquna walladhina fi qulub, la illam yantahi almunafiquna, to je ka kurin gaba ayar.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya kuma tsoron Allah, ya kuma su imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana magana mai daidai. Kar ka gaya mutane magana ta rashin daɗi, ko ka gaya musu magana ta rashin da'a, ko ka faɗi magana magana mai daɗi.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta muku zunubinku. Wa man yuti illaha wa rasulahu, wanda yawa Allah da'a da manzansa, faqad faza fawzan azima, ya rabauta rabauta mai girma. Mu tafi cikin suratu Yasin. Akwai wasu mutane da wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون.
Su ma waɗannan mutanen da Allah ya tsoratar, Allah ya ce idan an ce ku ji tsoron Allah, ma baina aidikum, bi ma'ana halakarwar da Allah ya wa al'ummatan da suke gabanin ku, kiyaye Allah zai iya muku kuma ba ku tsira ba. Mu tafi cikin suratu Yaqdini ko suratu Safat, Annabi Ilyas.
وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون.
Annabi Ilyas, kamar yadda muka karanta cikin suratu Shu'ara jiya, shi ma ya gaya mutanensa ku ji tsoron Allah. Har yanzu dai hudal lil muttaqina bata gama fasarwa ba. Kowa ya ji tsoron Allah. Babu inda tsoron Allah bai zo ba.
Mu tafi cikin suratu Dawuda alaihi salam ko suratu Sad. Allah ya kawo annabawa, ya kawo su Annabi Ibrahim, manyan gida. Da ƙarshe sai ce hadha dhikr.
هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب.
Allah ya ce wa innal lilmuttaqina, masu tsoron Allah suna da kyakkyawan makoma. Ka gani, babu inda aka kawo mai tsoron Allah aka nuna zai shiga tagayyara ko zai shiga taɓewa ko zai shiga wahala ko zai shiga matsala. La husna ma'ab, suna da kyakkyawan makoma. Duk masu tsoron Allah suna da makoma mai kyau. Ashe ba za mu ji tsoron Allah ba? Mu kiyaye Allah. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kawo mashi mafita. Shi yasa in muka je suratul Rum, Allah ya yi bayanin tsoron Allah a gurare da yawa da yawa. Mu ɗauka daga gurin farko, qul ya ibadiyal ladina.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على
A'a, qul ya ibadiyal ladina.
قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم.
Ni ne nace Allah ya ce qul ya ibadi, ka ce ya ku bayina, ma'ana ma'aikin Allah ka gaya wa al'umma, ya ku bayin Allah, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Allah. Kowa ya kalli me yake yi, ya kiyaye Allah. Idan aka je lahira, ‘yan wuta, tsarin wuta ma, kaga dai masallacin na akwai rumfa ko? Nan rumfar tana ba mu sanyi, tana ba mu kariya daga mai rana. Ƙasa akwai tiles da kafet, yana ba mu kariya daga sanyi. To su ‘yan wuta lahum
لهم لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل.
min fawqihim.
ذلك يخوف الله به عباده.
Yaya?
يا عباد فاتقون.
A nan ma Allah ya ce ya ibadi fattaqun, ya ku bayin Allah, ya ku bayina inji Allah, fattaquni, ku kiyaye Allah, ku ji tsoron Allah, ku bi umarninsa, ku nisanci saba masa. Amma waɗanda suka ji tsoron Allah, lakinin ladina taqaw.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم
Amma to mu je ba su ba mu ba.
لهم غرف من فوقها غرف مبنية.
Allah ya ce ‘yan wuta a can an ce lahum min fawqihim dhulalun, a saman su akwai rufi, wata inuwa ce ta azaba da bala'i, wa minan nari, ta wuta, wa min tahtihim zulal, haka ƙasar su. Wannan abun yukawwifu lahu bihi ibada, Allah yana tsoratar da bayansa, kar ka yadda sunan ka ya fito a cikin wannan, kar ka yadda ka fada cikin can. Ya ibadi fattaqun, ya kuma bayina ku ji tsoron Allah. Anan Allah ce lakinil ladina taqaw rabban, wanda suka ji tsoron ubangijinsu suna da wata aljanna, ghurafun, suna kan wani bene, mabniyatun, wanda an gina shi, bene kan bene, daraja kan daraja, kima kan kima. Sun samu wannan matsayi saboda me? Tsoron Allah. A dai suratu Zumar Allah ya ce qur'anan arabiyyan.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Wannan lokacin da muke fassara Qur'ani, Qur'ani mun fassara ta. Allah ya ce qur'anan arabiyyan, littafi ne abin karantawa da yaren Larabci, ghaira zai wajin, ba wanda yake karkacewa ba, ba karkataccewa ba, ka samu karkata ko ɗaya a Qur'ani ba, la'allahum yattaqun, ko suka ji tsoron Allah. Ranar alkiyama Allah ya ce mu ji tsoron Allah. Ya ce abin da ya sa Allah ya ce mu ji tsoron Allah, domin rai yana da usu, ɗan adam yana da jidali. An taqula nafsun.
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله.
Yaya?
وإن كنت لمن الساخرين.
Ko kuma
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
To ka gani ko, shi yasa Allah ya ce ka ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. An taqulu nafsun, an taqula nafsun, kada a zo ranar alkiyama ka ga abin da ya fito a takardarka da sakamakonka, ka ce ya hasrata, na shiga uku, na yi hasara, alama farrattu fi jambillah, yadda na yi sakaci akan addini. Dama haka ne wannan addini, ba abin da na samu dama zero ne a wajen addini, haka na zama.
Aw taqula, ko kuma kan rai ya zo yana nadama, yana regretting, ya ce law hadani, law anna Allah hadani, da Allah ya shirye da ni, la kuntu minal muttaqin, da na zanto daga cikin masu tsoron Allah. Har yanzu dai hudalil muttaqin, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye shi. To ga lokaci ya to, mu kwana a aljanna mana, rakayan aljanna su tafi aljanna.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Allah ya ce wasiqal ladina taqaw rabbahum. Kaga nan Allah zai iya cewa wasiqal muslimina, wasiqal ladina amanu, amma maganar tsoron Allah ai dama tana tattare da wanda yake musulmi mai imani. Allah ya ce wasiqal ladina taqaw rabbahum, za a raka waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu. Wanda suka ji tsoron Ubangiji za a raka su zuwa aljanna. Allahumma ja'alna minhum.
آمين.
A kai su shiga aljanna, ga aljanna nan an kai su. Kuma wa futihat abwabuha, maimakon futihat wancan daban, wa futihat abwabuha, idan sun zo aljanna, ga mu mun zo, sai a buɗe ƙofofin aljanna. Wa qala lahum kazanatuha, masu kula da aljanna, masu gadin aljanna, sai su ce salamun alaikum, sannun ku da zuwa, aminci ya tabbata gare ku, ɗibtum, kun samu daɗi, kun kyautata, kun daɗaɗa, kun samu aminci, ku shige ta har abada, kun kwana a cikin aljanna. Allah ka samu cikin aljanna. Abinda muka faɗa ya zama daidai, ka tsare mu da azabarka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.